Sunana Muhammadu Mustapha Yusuf Shu'aib. An haife ni a garin Kano, unguwar Kurna Asabe, wadda take ƙarƙashin Fage Local Government kenan a yanzu. Na fara karatu na, sannan daga baya har mahaifinmu ya sanya mu a hannun malamin da yake kula da makarantun gidanmu baki ɗaya, shine marigayi Sharif Abdulmajid, almajirin ɗaya daga cikin shehunan Kano, Sheikh Malam Manzo Arzai. To na yi karatu dai har na Alƙur'ani har na kai kamar izu 12 a wurinsa. Sannan daga nan mahaifina ya ɗauke ni ya kai ni Bauchi, gidan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, wato a 1991 kenan, wanda kuma a nan na ƙarasa karatuna, ko da yake ya rage wasu izufai haka ban gama kammala cikakkiyar hadda ba. An mun dawo da niyyan kaman hutu za mu koma kamar yadda aka saba, za mu je mu dawo hutu kowane lokaci bayan lokaci. To ba mu kammala ba, muka dawo sai aka buɗe mana ɓangaren hadda a makarantar Arzai wanda ake kiranta Ma'ahad a Sheikh Manzo Arzai, wanda a nan muka ƙarasa karatunmu na hadda, muka fara tajwidi a nan, wanda kuma shine dai cikon karatun da muka kammala hadda. Kuma daga nan muka fara karatuttuka, na dawo na ci gaba da karatu hannun mahaifina. Ina nufin karatu na zaure da aka saba na littafai kenan, tare da babban shehin da yake wannan ɓangare namu, shine Shehu Musa Kalla. Ina karanta littattafai mabsutat kamar yadda aka saba har zuwa shekaran 2002 kenan, wanda na shiga makarantar legal. Sun buɗe wani lokacin da suka buɗe wani sabon course ana kiran shi Quranic Science. Mu ne kaman ɗauka na biyu ina zaton, bayan sun yaye na farko, to kaman mu ne ɗauka na biyu ina zaton, wanda kuma a nan na karanta wannan course ɗin da ake kiran shi Quranic Science, kuma muka kammala a 2004, a 2004 kenan. To daga nan dai na ci gaba da karatuka a hannun malamai daban-daban har Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya kuma zamana a Kano da makarantun da nake zuwa, Allah ya sanya ƙaurana daga Kano ya zama na tashi daga Kano na koma garin Abuja, wanda nake tare da babban malamin da zan iya cewa shine jagoran babban masallacin Abuja, Sheikh Professor Ibrahim Makari, wanda kuma ta dalilinsa kuma na tafi ƙasar Maroko inda na yi karatu, nan ma na dawo. To bayan na dawo kuma a yanzu haka dai ina ci gaba da karatu a wurinsa, ina ci gaba da karatu kuma a hannun waɗansu daga cikin malamai. Kuma a yanzu haka ina jagorantar ɗaya daga cikin masallatan Abuja, shine masallacin da yake unguwar Wuse Zone 5 Abuja. Ni ne babban limami a wannan masallaci na Abuja, kuma ni ke wakiltan shi Professor Ibrahim Makari cikin karatukan shi da yake gabatarwa a Central Mosque, karatun hadisi kenan da karatun fiƙihu da sauran dai abubuwa na anshita islamiyya, ko in ce abubuwa na wanda suka shafi da'awa na addini da yawa. Ina cikin mataimakansa alhamdulillah, wanda kuma ba don cancanta ba ne, cikin kyakkyawan zatonsu ne da kuma albarkan magabata da aka taso cikinta. Na zauna gidan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, inda na yi karatun Alƙur'ani. Abin da ya rage min ban samu hadda ba a gidan shine yan bai wuce izu 2 zuwa izu 3 ba in kammala, wanda na faɗi cewa na kammala. To na tasirantu da wannan gidan ƙwarai, na tasirantu da kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan shehin a lokacin shine Dr. Hadi, Allah ya ƙara masa rahama. Daga baya kuma bayan na dawo kuma zai alaƙa na da gidan ta zama alaƙa ce mai ƙarfi ƙwarai. Wannan alaƙa ce ta Alƙur'ani. Kuma akwai shehi na wanda zan iya cewa shine shehin family ɗinmu ma gaba ɗaya, har mahaifina, shine babban shehin mu, ana kiransa Sheikh Abdulrazak Kusa radiyallahu anhu, wanda shi shehi na ne na tarbiyya, tarbiyyar ruhi, shehin mahaifina. Kuma alhamdulillah shi ma na samu albarkan saka littafi a gabansa a ƙarshen rayuwansa. Ya ma fara yanayin rashin lafiyan shi na wafati. Na je Kusa, akwai shehi na malami na Sheikh Sunusi Manzo Arzai, wanda ya tura ni Kusa, ya aike ni wurin shehin. Na je na samu shehi yana cikin yanayin rashin lafiyan da ita ce ta zama dalilin ajalinsa. To.
To na yi zama na kwana 11 a Kusa, inda na saka littattafai guda uku a gaban shehin na fara su har Allah ta'ala ya kawo lokacin da za a tafi zuwa Faransa asibiti, wanda wannan dai shine ya zama dalilin jinyarsa na ƙarshe. Akwai malamin da na fi tasirantuwa da shi, wanda na fi karanta littattafai ma na sassauke a gaban shi, shine Maulanmu Shehu Musa Kalla, Allah ya ƙara masa rahama. Sai kuma mahaifina ma na yi karatu da dama hannun shi. To amma dai wanda na fi samun lokaci cikakke in karanta littafi a hannunsa shi da Shehu Musa Kalla. To bayan su dai akwai malamai da dama da na karanta littattafai, akwai irin su Malam Bashir Bukhari, Malam Bashir Baban Kowa, yana nan a Kurna. Akwai irin su Malam Habibu Madabo, wanda shi ma yana nan a raye. Sannan kuma sai shi wanda nake karatu har yanzu wurinsa shine Professor Ibrahim Makari. To a tafiye-tafiyen neman karatu aka rabu kala da yake ba dogon tafiye-tafiyen neman karatu ne ba. Ina jin inda na taɓa fita karatu shine wurare guda biyu da na faɗi na inda na fita neman karatun Alƙur'ani, wanda kuma wannan cikin ƙasa ne, shine tsangayan shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi Maulanmu radiyallahu anhu. Sai kuma in barin ƙasa ne da sunan karatu shine zuwa ƙasar Morocco. To amma dai abin da ya min daɗi a zuwa ƙasar Morocco shine tsarin ƙasar. Duk dai wanda ya san ƙasar Morocco ba ko ya san ƙasar yankin wannan Maghrib, Algeria da Morocco ɗin, ya san yanki ne na karatu, sannan kuma tsararren rayuwa suke yi. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya na samu kaina ma cikin wanda har sun gabatar da jagorancin masallatai a wannan zaman karatun da yake suna ɗan yin jarrabawa ma ɗalibai na kowace ƙasa, sai a yi jarrabawa a kowace ƙasa da suke wannan ma'ahad ɗin, za a zaɓi limamai da ibai a cikinsu. To na samu kaina cikin wanda suka jagoranci a sallah na sati biyu sati biyu dai haka da suke badawa a matsayin wakilai su gabatar da sallan Juma'a da kuma sallolin salawatul khams a masallatan ita wannan ma'ahad ɗin. Kuma dai babban abin burgewa a wannan shine karatu ne mai tsari. Akwai wani ka'ida, duk wanda ya karanta littafin da ake kiran shi Ibn Ashir ya san wata ka'ida da suke kiranta fi aqdi ash'ari wa fiqhi maliki wa fi tariqati Junaid saliki. To wannan abin suna kai ƙwarai, wanda kuma ina yawan faɗa a cikin muhadarat, a cikin wajen karatuka da yawa, cewa da duk ƙasashen musulunci za su zama irin ƙasar Maroko a irin wannan tsarin na kowane abu a tsara shi ya zama yana kan tsari guda ɗaya. Duk dai ɗalibin ilimi ya san me nake nufi a taƙaice in aka ce fi aqdi ash'ari wa fiqhi malik wa fi tariqatil Junaid salik. To hakika wannan abu ne wanda ya duk ɗalibin da ya zama mai son wato haɗin kan al'umma ne, kuma mai son baya son fitintunu cikin addini da kawo abubuwa na tafarruq, abubuwa na rabuwan kai, to ya san cewa ƙasar Morocco lalle ƙasa ce da ya kamata a ce ɗalibai sun yi karatu kuma su tasirantu da irin tsarin ƙasar Morocco. Na halarci karatuka a Madinatul Munawwara ba sau ɗaya ba sau biyu ba a irin wannan halakat ɗin. Na fi halarta a Madina, nakan halarta a Makka, nakan halarta a Madina irin waɗannan ma'ahid. Akwai ma'ahidul Haramaini wadda tana nan a masallacin Madina da masallacin Makka, wanda malamai suna zama suna ba da karatuttuka haka. Duk da dai ba zama mai daɗewa ba ne, amma duk lokacin da na je alhamdulillahi nakan zauna in halarci irin waɗannan karatuttukan da malamai sukan gabatar. Akwai karatuka na aradin karatun Alƙur'ani, akwai karatuka na littattafa. To su ma wannan karatukan suna min tasiri ƙwarai cikin yadda ya kamata a ce an raya masallatai, an raya wurare. Wa'annan dai masallatai guda biyu wanda su ne jagororin kowane masallaci a duniya, ga irin tsarin da ake. To wannan yana min daɗi ƙwarai. Zan iya cewa surorin da suka ɗan fi ɗan bani wahala su ne surorin da ake maimaita kamar fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, Ar-Rahman kenan, da kuma Suratul Mursalat, wailun yawma idhil lil mukazzibin. Irin waɗannan suna min ishkali ƙwarai a cikin karatu. Suratul Ahzab, Suratul Fatihi, Suratul Hujurat, waɗannan surorin ina jin daɗin su ƙwarai saboda kai tsaye, duk da dai Ƙur'ani baki ɗaya kai tsaye a dukkansa a dunkulansa wato yana magana akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, amma to akwai surori keɓantattu wanda waɗannan surorin in ka ɗauke su wato za ka riƙa jin daɗin su, musamman in kana bibiyan, kana karanta su da tadabbur, kana bibiyan abin da ayoyin suka ƙunsa. Tuwo miyar kuka mai kyau wanda ya fi dahuwa, musamman tuwon dawa in ya dahu ƙwarai ya ji wuta sosai kuma miyar kukan ta zama ta haɗu ƙwarai, to insha Allah wannan zan ce shine mafi kyan abinci na.
Da na fi so dai a cikin zaɓi, in zaɓi na ne. Alhamdulillah, ina da iyali, a yanzu dai guda ɗaya ce. Iyali ɗaya da kuma alhamdulillah ina da yara guda huɗu a yanzu haka. To amma duka 'ya'yan al'ummar musulmi 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, yayyenmu ne. A batun iyali kenan.